San mene miki ba? Menene ba kya so a tare da ni? Ki kalli jikina ki ga me ba kya so in cire shi.
Kalamanku duk iri ɗaya ne. Sai dai ka ɗira su da daɗin zance. Babu yadda hankali zai ɗauki wannan magana. Ina matsayin makauniya. Kana da ido, ka zo min da wannan zance.
Mayaudari. Auren ɗanɗane ke. Aurenmu da shi wata 3 kacal muka yi da shi ya sake.
Baka gane ni bane? Ni ce fa Haulat ƙaura Asma'u.
Ni ko na san cewa ki ƙawar Asma'u ce.
Dukkaninsu haka suke, babu Allah a cikin ransu. Sai tafiya ta yi nisa suke bayyana halinsu. Zan iya rayuwa ko babu aure.
S. Fulani Productions returns with Da Ban Ganshi Ba. Series of problems, multiple troubles.
Kin ga dakata. Wai kana nufin duk kuɗin da aka kashe da hidimar da muka yi, duk akan ta muka yi?
Ni kuma ita ce zuciya.
Zuciyarka? To in ma ita ce ranka. In an zare za ka faɗi ka mutu sai ka rabu da ita.
Ko kina so in harzuka ne? Idan na harzuka, kin sa al'amarin na lalacewa zai gaba ɗaya.
To ka samun mata ido, ko kuma ka je ka nemi sabuwar uwa domin ba ta yi ba.
Da Ban Ganshi Ba.
Samun ki na yi fahari murna nake zani Kaduna da Barna da Sokoto dan in gwada musu 'yar usulin Kano ta yi daban fuskar ta gare gare.
Mai kyau da saje mai kashi aka mai kwalliya a samari baya kai. Mene kake so in girka maka ka ci ka sha a cikin kasarai sarai.
Da Ban Ganshi Ba.
Ni fa ban gane maka ba fa.
Kin da ina aiki?
Ni kuwa na san kana aiki, amma dai albashinka bai isa ka dinga ka kawo wannan abu na kuɗi tsugu kuɗin nan ka kawo shi ba.
To sai kai sauri ka dawo dan ga mai mota yanzu da Allah sai faɗa yi. Wallahi mota ce aka ɗauke.
Eh? Mota ta aka sace?
She finds a man of her taste. Could it be another sweet life or the beginning of another trouble? Unravel the mystery in the movie Da Ban Ganshi Ba.
Ai Allah ya sa da kunne na naji tana kuka tana cewa ba ta san shi, ba ta san ganin sa.
Dan nawa? Ake wa'annan munanan kalaman? San maganinta. Wallahi tallahi sai ka sake ta, in baka sake ta ba zan tsine maka albarka.
Ƙarya kike.
Ka kiyaye kanka fa.
Maganar saki ma a nan kwata-kwata ai bata taso ba.
Executive Producer Salisu S. Fulani. Assistant Director Yakubu Inuwa AIK. Produced by Nazir Anhajia and directed by Ali Gumzak Sak.
Dama ban taɓa sanin ka ba. Dama ban taɓa jin muryar ka ba. Dama ban aure ka ba. Da ban gan shi ba. Da har yanzu ina rayuwa cikin ƴanci na.
Ke wai uban waye biki gani bane ni kika dame ni da baki gan shi ba da baki gan shi ba.
Da Ban Ganshi Ba.
Ina da makiya.
Ai bai kamata kuma ka ɗauki baƙin fenti ka shafa min a fuska ba.
Kamar akwai abin da yake damun ki ko?
Ba abin da yake damuna.
Zara'u ta zo gidan nan kenan.
Zara'u ba ta zo gidan nan ba.
Kina da matsala.
Ka duba irin halin da nake ciki.
Rumana.
Umarnin nan yayi min nauyi wallahi.
Wannan umarnin bai yi nauyi ba.
Akan wannan dalilin ne dama kika zaɓi ki zama mai yankakken baya.
Ki daina wani ɓoye ɓoye ɓoye.
Sai dai ka nemi wata uwar ba ni ba.
Magana banza kenan.
Rumana.
Don Allah kada ku tsananta zargin da kuke a kaina.
Aiko ya zama tilas na faɗaɗa bincike na.
Ya bakin gaskiya ta kiran na faɗa muku.
Yanzu na gasgata abin da ya daɗe yana bujiro min a zuciya.
Na shiga uku.
Da Allah ina son ka taimake ni ka ceci rayuwata.
Ba za ki taɓa iya samuna ba har abada. Manur haka nake cikin ka kuwa?
Sai kai gaggawa koma gidan mahaifiyarka domin na tabbatar ta shirya ma sabuwar rayuwa. Kada ku yarda da maganganun da yake faɗi. Baya cikin hayyacinsa.
Rumana ni ne mijinki, ya kamata ki ji magana ta.
To ya zan yi? Dole in bi umarnin mijina tunda dama an ce sai ka bi umarnin miji sannan kake ganin daidai.
Rumana, being a literate lecturer, but he detests having a literate woman as a wife. Why? He married his choice, but he's not living happily. Why? What the hell is happening? Who the hell is trying to destroy his son? And why? Such are his unanswered questions to himself.
Baka ganin kayan gidan nan duk su tsufa? Ya kamata a ce mun sauya su saboda ba za mu fara sabuwar rayuwa da tsofaffin kaya ba. A caccanza su. What? Curtains?
Hikima Multimedia Kano steps up with a masterpiece, Rumana.
Kada ka bar zuciyarka ta maye gurbin tunaninka.
Wallahi ba zan taɓa rabuwa da ke ba, muna nan tare.
Kafirai ne mu, ko ka zama maguzanci nike ne da kai. Ta yaya za ka zama matar da ka zaɓi ka rabu da ita, ka rubuta mata saki ɗaya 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 har uku? Iyakokin Allah sun ƙarfin ai wasa da su.
Ƙazafi zaki min?
Ka tabbatar masa da kayan sakin nan.
Din na ji rashin fahimta ne a cikin wannan al'amarin.
Dama saki ya taɓa zama wasa ne?
Burinka ya
Watch how the series of misfortune events unfolds in this spectacular suspense-packed thrilling drama, Rumana.
Sai dai mu ɗau dangana.
A Sani Dahiru Yakasai Coach movie. Executive producer MD Hikima. Co-producer Yunusa Ma'azu. Producer Alhaji Sheshe. Story and screenplay Musa Saraki. Voice over General BNB. Official trailer The Big Boss AMS Mainagi. Rumana. Directed by Ali Gumzak.
Tana da damar da za ta halarci gidana a duk lokacin da ta buƙata.
Wani irin amfani kake mata?
Ina mata amfani ta ɓangarori da dama.
Amma wane ne Alhaji mai dokan bacci?
A shawarce ina ganin abin magana iyana.
Sai fa na san waye Alhaji mai dokan bacci.
Manir, ka umarci Yallaɓai ya tsaida maganar nan iyanan, saboda kar a je allura ta tono garma.
Ba ni da buri a duniya da ya wuce in gan ku da kai da ita. Kun wulaƙanta idan duniya, kun kaskanta.
Manir ba wani ba ne illa
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Rumana. Gudu a duhu.
Ke ina za ki yanzu?
Gurin 'yan wasan Hausa zaki?
Ai ya zama dole mu neme su duk inda suke.
Na zama mata kamar uwa kamar uba, sannan kuma na yi wani ƙuduri a raina.
Ta yaya za ka yanke wannan irin babban hukunci?
Su ma 'yan wasan Hausan dai ba su da dai lissafi.
Gudu a duhu.
Ku ɗauka na yafe muku ne don na yi kuka. Wallahi ban yafe muku ba.
Ba laifi kika yi ba.
Su waye wa laifi? Ta za su bi shi aikata mai haka.
Ni da suka zo suka yi min a nan ba dan Allah ya sa ina da jarumta na kaddamar musu.
Ke kika kashe shi?
Kai ne, ni kuma?
Zo ka nuna musu yadda muka yi masa. Inna lillahi wa inna ilaihi.
To succeed in their mission, they must identify themselves with a man belonging to the underworld. Gudu a duhu.
Ai na ka samu kuɗi.
Ni ɓarawo ne. Ɓarawo.
Wani ɓarawo ne zai zo wajen nan sata bayan ga kunan ku ne manyan ɓarayin?
A wannan wa shine bulayi bara a kufai inda ake faɗa.
Gudu a Duhu. Special presentation from Kamfa Motion Pictures. Gudu a Duhu.
Sir, this is our breakdown budget.
Wai wata rana ne?
Juma'a.
Ba na taɓa littafi da biro.
Ana Juma'a?
Ah! Sai ka kure ni?
Gudu a Duhu. And now they are in terribly dangerous situation. Gudu a Duhu.
Sumi? Wace ce Sumi kuma?
Gudu a Duhu, wanted by the underworld don for so many reasons. Find out the reasons, what transpires, and the aftermath in this highly conflicting movie. Gudu a Duhu.
Akwai wata magana da nake son in gaya miki wadda take cikin zuciyata.
Kai da Allah, Allah, ba zo wannan magana ba tukunna.
Tabbas in ya zo wurin nan sai ya raina kansa, dan watakila ma hammarinsa zan iya yi.
Me yasa kika tsane shi haka?
Story and screenplay, Yakubu Inuwa AIK. Official trailer, Abdulaziz AZ. Co-producer, AY Martin Court. Gudu a Duhu.
Yaya Habib ne bai rasu ba Adams. Adams ya riga Habib rasuwa.
To me yasa ya kashe kansa? Har yanzu 'yan sanda sun kasa gano su waye suka aikata mishi wannan abu.
Executive producer, Kawu Muhammad Kamfa. Producer, Ibrahim S. Jidawa. Assistant Director, Yakubu Inuwa AIK. Gudu a Duhu.
Ko tsoron Allah ba kwa yi? Ko tausaya min ba kwa yi halin da na shiga? Ƙarfi da ku ba ku da aikin yi sai ƙarya. Laifina ne da na tsaya kamar ku kuna rena min wayo.
Directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Gudu a Duhu.
Salam.
Mijina na kaina. Ba ni katin 3,000 mijina.
Halima, na gaya miki dan Allah dan Annabi ni ki daina kira da sunan wannan mijin naki. Ko wani tunda ni ba aure muke yi da ke ba. Dan me zaki kira da wannan sunan? Saboda akwai wadda nake so, akwai wadda zan aura, wadda hankali na ya kwanta da ita.
To ita wacce kake son ka aura din, yau sauran kirtsin kaɗe ta. Kuma mu je zuwa, ai sannu sannu ba ta hana zuwa.
Halima, ki rabu da Hafsat. Ki fita daga sha'aninta. Ni ma ki fita daga sha'anina. Ki ban mu mu ci gaba da rayuwa irin tamu ta talakawa dan Allah dan Annabi.
To aka daina kiran kanka talaka tunda har kana da ni. Me yasa zaka dinga kiran kanka matsiyaci?
To ani ban kira kaina matsiyaci ba. Sannan ni mai rufin asiri ne.
To ai shi talaka da matsiyaci duk sunan ɗaya ne. Ɗan Juma ne da ɗan Jummai. Ga wannan. Da ke dai ba sai an ƙirga ba. A ɗan ƙara kayan lemuka da ɗan ruwa da ɗan sauransu dai.
Bari ki jin gaya miki. Ni bana nema, bana buƙatar komai daga gare ki. A wajen Allah madaukakin sarki nake nema. Wannan kuɗin ba abin da za su dina namun ki je ki ɗauka ke kanki aiki na buƙata.
Shi dama ɗan matsiyaci ko ka sa shi cikin garwan mai haka zai fito zikau ɗinsa ba zai naɗi komai ba. To!
Na je a je haka a sauka lafiya sai an jima. Mutunci kawai wadda ba ta ganin darajar mutuncin ta da na mutuncin mutane. Assalamu alaikum. Ayyo Allah Hafsat. Ko ya jikin mama?
Alhamdulillah.
Dama na zo ne in baki haƙuri akan abin da Halima ta yi miki. Wanda gaskiya na san ba ta dace ba kuma ya dace a ce na baki haƙuri.
Halima. Na sa ka zo min da magana Halima. Ba na so. Kuma kar ka kuma zuwa min da magananta.
Ki haƙuri. Duk da na san cewa ba kya so ya miki magana ta, amma ya zama dole in baki haƙuri. Saboda a dalilin na ta miki wannan wulakancin. Bari shiga cikin duba mama.
Hausawa sun yi gaskiya a karin maganarsu da suke cewa tsintacciyar mage ba ta mage. Yanzu har kin kai ki ɗaga yatsa ki nuna mun wace ce ki? Me aka yi aka yi ki? Kin manta asalinki? Kin manta wace ce ke? Su waye gatanki? To bari in gaya miki. Idan biki mai da hankalinki ba daga yau za ki fara ƙirga ranar barin gidan nan.
Daga yau na gaya miki.
Me ya kawo ka ɗakina? Na ce me ya kawo ka ɗakina? Kun ka manta ka haramta wa kanka shigowa ɗakina. Ni ma kuma ka haramta min shigowa ɗakinka. Ko so kake ka karya alkawarin da ka ɗaukan wa Ubangiji ne? Idan so kake ka karya, bismillah!
A'udhu billahi, a'udhu billahi. Ba abin da ya kawo ni gurin ki ba kenan. Kuma ni na haramta wa kaina aikata irin wannan al'amari. Har abada ba zan koma ga wannan al'amari ba. Ba abin da ya kawo ni gurin ki ba kenan.
To me ya kawo ka ɗakina na ce? Na ce me ya kawo ka?
Halima, Halima, ina son ki saurare ni. Ya Allah, ya Ubangijin sama da ƙasa, ya Ubangijin wuta da aljanna, ya Ubangijin Annabi Adamu da Hawwa'u, ya Ubangijin shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Ya Allah, ni Alhaji Mansur na kasance mai kuskure, na kasance mai laifi a rayuwata ya Allah. Ya Allah, gani na tsuguna a gare ka ya Allah, ina neman tuba a gare ka ya Allah, ka yafe mini. Ya Allah, wanda ne wa laifi, ya Allah, ina neman ta. Idan ban ganta ba misali ta koma gare ka ya Allah, Allah ka haɗa mu da ita a darar salam ya Allah.
Allah, lafiya kike zaune a nan ke kaɗai a cikin wannan tsohon dare? Amma bai kyautu a ce ya mace kamar ki ki zo ki zauna a nan. Duniya ba tsaro, mutane babu su da kirki. Idan akwai damuwa ne, kin ga ki tashi mu bar nan, in ya so kuma me in muka shiga cikin gari sai ki aiwatar da shi ko? Baiwar Allah, in dai babu damuwa, ina ganin kamar ba damuwa. To bismillah, zo ki shiga mota.
Kai, ni ba Allah zai wa shigar sauri. Wallahi ina nan, wallahi sai ya dawo da ita, ba zan bar wurin da ba, ina nan. Wa wannan ba Allah ni zai shiga sauri. Wallahi ba zan bar wurin da ba sai ya dawo da ita, ina nan. Wallahi ina nan.
Halimatu Sadiya.
Na.
Abin da nake so in faɗa miki a yanzu shine, kai, talauci fa bai ba fa.
Alhaji, sunansa ma bai ba. Kai dai Allah ya raba mu da talauci.
Amin. Halima, zan so in ji kaɗan daga cikin tarihin rayuwarki. Amma kafin nan, ni bari in gaya miki nawa tarihin rayuwar. Da farko dai sunana Alhaji Mansur. Ba ni da kowa a rayuwata da ke ganin daga ni sai dukiyata. Sa'an nan kuma a rayuwata ban yarda da kowa ba daga ni kaina sai mai gadina. Kuma ina mai tabbatar miki duk ran da na kama mai gadina da laifi a gidan nan daidai da ƙwayar zarra, zan kore shi a ranar, karnuka za su maye gurbinsa. Wannan shine kaɗan daga cikin halayena da kuma tarihina.
To ai Alhaji, bambanci na da kai kaɗan ne. Inda muka bambanta, kai mai kuɗi ne, ni kuma talaka ce. Ka ji ɗan takaitaccen tarihi na.
To amma ranar da na tsunto ki, daga ina kika fito kuma ina zaki?
Ai lokacin nan da ka ganni Alhaji, gidan da nake masa aiki suka koro ni. Sakamakon matar gidan tana zargi na wai mijinta na nema na.
To abin tambaya a nan, shin kuna nema da mijin ko kuwa? Na gane. To aiki da kike musu a gidan, nawa suke biyan ki haƙƙinki?
Ai Alhaji, 3,000 suke biya na a wata. Kullum kuma sukan bani 200 na kashewa.
To shi kenan. Daga yanzu za ki ci gaba da zama a gidan nan ƙarƙashin kulawata. Kuma na miki alƙawarin kullum kwanan duniya zan baki ₦2,000. Sannan idan wata ya ƙare, ma'ana kwana 30 ta cika, zan baki kyautar ₦100,000 don ki biya bukatunki.
100?
Warai 100,000, amma fa da sharaɗi.
Me ya sharaɗa?
Sai idan na ga kulawarki ta yi yawa a kaina.
A'a. Ai ba matsala. Kai kanka da gajiya, ai kaga alamu.
Ci abinci.
Allah ya raba mu da talauci.
Amin ya rabbi.
Halima.
Na'am, Alhaji.
Wai kin san wani abu ne da yake faranta mu rai game da ke kuwa?
Sai ka faɗa, Alhaji.
Wato zuwanki gidan nan ba ƙaramin kwanciyar hankali na samu ba. Sannan uwa uba, ga shi kin iya kwalliya, ga hawa sutura ta yi macin da jikinki, sannan kuma ga ƙanshin turare daga nan ma tasowa yake duka na.
A'a. Kai, na gode wa Allah da Allah ya haɗa ni da kai. Da ban haɗu da kai ba, da ban san yadda rayuwata za ta kasance ba. Yanzu jina nake kaman a aljannar duniya. Ka san wani abu ma? Talauci bai ba, Alhaji.
To ai sunan shi ma bai ba.
Mu tara ne gidansu babbanmu, caninmu biyu, mun neme su sun ɓashe. Allah mai do surga, ya Allah mai do
Kai kallon mu.
Alhaji to.
A kai tsaya ba zo ni magana da kai to.
Alhaji.
Kallon mu.
Na'am Alhaji.
Ina son zan daɗa jaddada maka abin da na saba jaddada maka.
To. To Alhaji.
Zan kuma ja kunnenka ka saurare ni da kyau ka fahimce ni.
To.
Kaga cikin gidan nan?
Eh.
Yanzu haka akwai mutum a ciki.
Yanzu haka. To boɗɗum.
Amma abin da nake so da kai shine ka sa ido ka gane min me yake yi.
Eh. To boɗɗum.
Ka sa kunne ka jiye min me yake yi.
Boɗɗum.
Idan na zo sai ka min bayani.
Boɗɗum.
Kar fa a samu matsala da kai.
A haba Alhaji. Haba Alhaji. A cikin wannan zancen da ya da kai naka. In sha Allahu daga ɓangare na dai ba za ka samu kuskure ba. To Alhaji, in banda abinka ma, mutumin da ya rayu da caniya shekara 20 bai bata mata rai ba, hai mutum dan wanci.
Ka tafi da Allah.
Yayi.
Buɗe min ƙofa.
To Alhaji, an gama.
Assalamu alaikum. Hey, Halimatu Sa'adiya.
San da zuwa.
Kai,
Ya ofis.
Allah mai iko. Talauci bai yi ba.
Alhaji, sunansa ma bai ba. Allah ya raba mu da talauci.
Amin, Allah ya mana tsari da shi.
Amin. Ya yi nan mun yi nan.
Wai da Allah in tambaye ki mana. Wai a daren nan me kika shirya mun ne na jin daɗi? Don wallahi a gajiye na zo.
Ai Alhaji, yau tanadi ne maka na musamman.
Eh. To fa.
Saboda yadda kake faranta min a gidan nan, dole ne ma duk hanyar da zan bi in daɗaɗa maka sai na bi ta.
Eh.
Kuma albishir ɗinka.
Goro.
Ai yau ba za a ci abinci a danin tebur ba.
Sai a ina?
A bedroom ɗinka za mu ci abinci yau.
Allah, na zo mu je mu je. Za mu tafi. Kai Kallamu.
Alhaji,
Ina ka shiga ne?
barka da tashi. An tashi lafiya?
Lafiya kalau Kallamu.
To madalla.
Ai Kallamu, yadda ka gannin nan, na kwana lafiya, na kuma tashi lafiya, kuma jina nake cikin ƙoshin lafiya.
Eh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kai waddo.
Sai ji nake kamar in ɗaga ka sama, in buga ka da ƙasa, Kallamu.
A'a, don Allah Alhaji ka yi haƙuri. Ai daga ganin alamunka yadda ka taci ɗin nan lafiya, wallahi za ka iya, amma don Allah ka yi haƙuri.
Kallamu.
Na'am.
Ina son ka ci gaba da kulawa da aikinka don kana ƙoƙari, kuma mu ma za mu kyautata maka.
Insha Allah. Mun gode Alhaji.
Kallamu,
Na'am.
yaushe ne ma ya kamata a baka salarinka?
Ye ko to. Banda wannan Litinin din.
Eh.
Ta sama mai zuwa.
Kana nufin Litinin 2 masu zuwa?
Yawwa.
Kai dubbar wannan.
To.
Ai yanzu zan shiga in yi wanka, in karya.
Eh, na'am.
Idan na fito zan je kasuwa, kana buɗe min ƙofa.
Eh.
Ni ko zan baka salarinka har da kyautata.
Allahu akbar. Da gode Alhaji.
Eh.
Allahu akbar Alhaji. Kai. Allahu akbar. Kai dama. Kai. Allah kenan. Ba ruwanci Allah. Sai ya yi mutum arziki, ya ba shi kuɗi, ya ba shi mota, ga gida tangame mai, ga lafiya ƙoshashe mutum, amma sai abin tsiya. Bai san hanyar da zai bi, ya bi arzikin sai amfane shi duniya da lahira ba. Mun kwana muna zikiri ci.
To Alhaji, kaga yadda abun ya kasance.
Sabitu, wannan lissafi da ka buga a yanzu, ka buga shi sau 5 ko 6 ina tsaye a nan.
Na'am. Ƙwarai Alhaji.
Kuma duk lissafin da kake bugawa yana bayarwa daidai, amma kuma kuɗin ba daidai ba ne. An samu shortage na ɗakuna 3.
Ƙwarai Alhaji.
Sabitu, wannan rayuwar ba ci gaba ba ce. Wai da Allah tambaye ka, na gina hotel ɗin nan don amfanin kaina ne ko kuma don al'umma?
A Alhaji, dan taimakon kanka ne da kuma al'umma.
A'a, na gina don kaina da kaina ne. Na gina ne don in samu kuɗi, ba wai don wata al'umma ba. Al'umma su biya ni kuɗi kawai su zo su karɓi ɗaki na minti kaɗan. Wai wannan ƙaran janareton da nake ji, ruwa ake sawa komai?
Mai ne Alhaji.
Bari in gaya ma magana ta gaskiya. Wancan wata da ya mutu, na kama ka da laifi makamancin wannan. Yanzu gashi wata ya ɗauko ƙarewa, mun zo muna lissafi da kai. Na sake kama ka da laifi. Wallahi kar ka bari in sake kama ka da laifi, dan zan kore ka.
To shikenan Alhaji, insha Allah ba komai. Allah ya
Ba ni ɗaki da je in kwanta in huta.
To huta lafiya ranka.
Me ke faruwa haka kake ihu haka? Lafiya?
Halima, zauna, zauna mai wata magana. Halima, na aikata kuskure mai yawa a rayuwata, Kuma har yanzu muna kan aikata kuskure tare da ke. Kuma ina son sanar da ke cewa idan ba mu tuba ba, ba za mu taɓa ganin mai kyau a rayuwarmu ta duniya da lahira ba. Saboda haka daga yau kuma daga yanzu na yanke wa kaina hukuncin ba zan sake aikata abin da Allah zai fushi da ni ba. Kuma daga ƙarshe ina mai baki shawara, ke ma ki tuba, ki ba Allah.
Alhamdulillah. Allah na gode maka. Za ka aure ni kenan.
Halima, babu zancen aure tsakanina da ki, amma alkawari guda ɗaya zan miki tak. Ki fita ki je ki nemo duk wanda kike so kuma za ki aura. Na miki alkawarin zan zame miki gata tunda na fahimci baki da kowa. Amma Halima, abin da nake so ki sani shine maganar aikata sabon Allah tsakanina da ke daga yau ta kau, babu ita.
Ka cuce ni. Ka cuci rayuwata. Da a tunanina, aure na za ka yi.
Halima, ya kamata ni da ke mu gode wa Allah mun gane kuskuren mu kuma za mu tuba tun muna da sauran ƙuruciya a rayuwarmu ba mu tsufa ba. Kuma ina son ki sani cewa duk irin hidimar da nake miki a gidan nan, na miki alkawarin ba zan gajiya ba kuma ba zan fasa ba. Maganar sutura, maganar abinci, mota da kike hawa da kuɗi da nake baki, wallahi ba zan fasa ba. Zan kuma ci gaba da miki wa'annan hidimomin. Kuma na yi alkawarin mallaka miki
Wallahi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Barka da.
Bayan Allah, barkanku da yamma.
Yawwa, barka dai.
Sunana Alhaji Mansur. Na san ba ku sanni ba.
Ok. Gaskiya ne.
Kuma idan ban yi kuskure ba, ina ga kai ne Muhammad Salim ko?
Gaskiya ne, baka kuskure ba, sunana Salim. Ina fatan dai lafiya.
Don Allah idan ba za ka damu ba, zan so mu ɗan yi magana da kai ta minti 3 kacal don Allah.
To, ba damuwa, Allah ya sa dai da alkhairi ka zo.
A alkhairi insha Allah, insha Allah.
Hafsat, ba ni minti 2.
Magana nake so ni da kai ta fahimta abin da kan alaƙar ku da wancan.
Na gan shi yana cikin wadatan arziki, yana Ki tashi ki kalle shi, babanmu ne, babana. Kin gan shi umma? Wayo, wayo dare. Umma shi ne.
Salim ya gaya min cewa baya son ki, Hafsa yake so. Babu irin alkawarin da ban yi masa ba cewar zan ba shi kuɗi kuma zan azurta shi daidai gwargwado. Ya nunar min baya so, Hafsa yake.
الله أكبر الله أكبر.
The Kingdom of Agadez. My grass is so green to notice yours is greener, and the opinion of others is immaterial. If you believe God Almighty is all-knowing, creator of all, and his authority is kun fayakun, be and it is. To Empire Prison, Ɗan Sarkin Agadas.
Na san ba ni da kyawun dubawa, ba ni da nasabar burgewa, ba ni da inganci. Na san ban dace da rayuwarka ba, da zuriyarka ba, da mutuncinka ba.
Amincewarsu ba amincewa ta bace, ha kuma rashin amincewarsu ba rashin amincewa ta bace, yardarsu ba yarda ta bace, haka kuma hukuncinsu ba hukuncin Allah bane.
Ta ya za a yi a ce in zo maka da soyayya har cikin gida, ka tsallake ka fita waje ka je wurin wanda hijabin aure yake kanta ka neme ta?
Ya rabu da ita ne sanadiyar kama ta da yi da namiji kuma da aurenta.
Ɗan Sarkin Agadas. When you allow callousness to overshadow your best reasoning, you are doomed. When you backbite and backstab the people who trust you and believe in you, you are doomed. When you lie to get to the top, you are doomed. When you think you can play God, you are doomed. Ɗan Sarkin Agadas, an arena of deadly clashes of emotions. Ɗan Sarkin Agadas, a battle of love and materialism, a clash of beauty and sophistication.
Amma ya gani idan Lamin zai sake rayuwa sau 1000, ya kuma bijire mun sau 1000, ya faɗa irin waɗannan haɗarurruka, na tabbatar
Kai! Farin ciki. Wallahi da kin san ciwon naƙuda, da baki raba ɗa da mahaifinsa ba. Akan naƙudan yaron nan sai da na kusan mutuwa.
Idan ita watsatsiya ce, kai watsatse ne? Idan ita ba ta jin tsoron Allah, kai ma ba ka jin tsoron Allah?
Na gina so da mai nasaba a kudirin da na yi, abin da zuciya ta yaba ya sani binki na yi gabas.
Na gina so da mai nasaba a kudirin da na yi, yau san ka zuciya ya taba na bi ka daga sarkin Agadas.
Hali ake yabo na yi ɗamara jira na taddaki, ina zaton rabo na yi bara ki bani mallaki. A zuci na taɓo na yi ta kira na gani da fidaki, abinda na yi zato kar ki raba ki sanya zuciya ta na jiras.
Ɗan Sarkin Agadas.
Wata san ka take, wata san wasa take maka, wata tsantsar so take maka, wata kuma abin hannunka take so.
Ashe baki san so ba. Da kin san so, da baki bijiro da zancen matsayi ba. Wai gaya miki so na je shawara? Kin jahilci so. Na samu so. Na yadda da sanda na samu. Idan duk duniya sun kasa kallon haka, na ga haka, kuma na yadda da haka.
So ya rinjaye iyayenka, umarnin iyayenka, to za ka haƙura da so ko ka haƙura da kyakkyawan nasaba. Za ka haƙura da so ko ka haƙura da masarauta. Za ka haƙura da so ko ka haƙura da mu.
Ba zan iya haƙura da so ba. Ba zan iya haƙura da so ba. Amma zan iya haƙura da koma menene. Na haƙura. Ɗan Sarkin Agadas, a clash between poor, the mighty and the rich.
Ina da makiya.
Ai bai kamata kuma ka ɗauki baƙin fenti ka shafa min a fuska ba.
Kamar akwai abin da yake damun ki ko?
Ba abin da yake damuna.
Zara'u ta zo gidan nan kenan.
Zara'u ba ta zo gidan nan ba.
Kina da matsala.
Ka duba irin halin da nake ciki.
Rumana.
Umarnin nan yayi min nauyi wallahi.
Wannan umarnin bai yi nauyi ba.
Akan wannan dalilin ne dama kika zaɓi ki zama mai yankakken baya.
Ki daina wani ɓoye ɓoye ɓoye.
Sai dai ka nemi wata uwar ba ni ba.
Magana banza kenan.
Rumana.
Don Allah kada ku tsananta zargin da kuke a kaina.
Aiko ya zama tilas na faɗaɗa bincike na.
Ya bakin gaskiya ta kiran na faɗa muku.
Yanzu na gasgata abin da ya daɗe yana bujiro min a zuciya.
Na shiga uku.
Don Allah ina son ka taimake ni ka ceci rayuwata.
Ba za ki taɓa iya samuna ba har abada.
Manir, hankalinka na jikinka kuwa?
Sai kai gaggawa koma gidan mahaifiyarka domin na tabbatar ta shirya ma sabuwar rayuwa.
Kada ku yarda da maganganun da yake faɗi. Baya cikin hayyacinsa.
Rumana, ni ne mijinki, ya kamata ki ji magana ta.
To ya zan yi? Dole in bi umarnin mijina, tunda dama an ce sai ka bi umarnin miji sannan kake ganin daidai.
Rumana, being a literate lecturer, but he detests having a literate woman as a wife. Why? He married his choice, but he's not living happily. Why? What the hell is happening? Who the hell is trying to destroy his home? And why? Such are his unanswered questions to himself.
Baka ganin kayan gidan nan duk su tsufa? Ya kamata a ce mun sauya su saboda ba za mu fara sabuwar rayuwa da tsofaffin kaya ba. A caccanza su. What? Jikotis?
Hikima Multimedia Kano steps up with a masterpiece, Rumana.
Kada ka bar zuciyarka ta maye gurbin tunaninka.
Wallahi ba zan taɓa rabuwa da ke ba, muna nan tare.
Kafirai ne mu, ko ka zama maguzanci muke ne. Ta yaya za ka zama matar da ka zaɓi ka raba da ita, ka rubuta mata saki ɗaya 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 har uku? Iyakokin Allah sun ƙarfin ai wasa da su.
Ƙazafi zaki min?
Ka tabbatar masa da kayan sakin nan.
Din na ji rashin fahimta ne a cikin wannan al'amarin.
Dama saki ya taɓa zama wasa ne?
Burinta ya
Watch how the series of misfortune events unfolds in this spectacular, suspense thrilling drama, Rumana.
Sai dai mu ɗau dangana.
A Sani Dayu Yakasai Coach movie. Executive producer MD Hikima. Co-producer Yuna Ma'azu. Producer Lasheshe. Story and